Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan karan zamu ɗauki hasashen malaman falaki dangane da burjin Mizan, wato Libra. Watan Afrilu yana daga cikin watanni wanda burjin Mizan zai sha wahalhali a ciki na kai kawo, istihlakan littaqa, kamar enerjin shi sosai zai ragu binisbatil burjil Mizan, yayin da taqaddum fil amal cikin aiki, ma'ana ci gaba, samun ci gaban cikin aiki, mislu tasalluq jabalin, kamar mai hawa dutse ne, awil jari fi masarin mali'in bil uqbat, ko kuma gudu a gurin da yana da turbaya sosai, yana da wahalar gudu, akwai da yan wahalhalu. Lakinnahum ya'iduna bi mustawa alin min at-takrimi wal mukafa'ati ala kulli juhudihim. In sun yi ƙoƙari sosai za su samu mustawa wanda take aliya, ya'ani za su mori gumin su, wahalar da suka sha in dai har sun jure. Sayashhaduna tarfata haqiqatin fi hayatihim al-mihniya, za su ga wani tsalle, ma'ana ci gaba na bazata a cikin lamuran aikinsu, wa amalihim wa majalatin ukura, da kuma wasu ɓangaren nau'in abubuwan da suke na daban, muddin suka yi ƙoƙari. Amma akwai wahalhalu gaskiya. Hatta law tatamakkan min al-wusuli ila al-qimmati fi April, ko da baka samu samun wata kima, ma'ana kaiwa wani gurin da kake so ba cikin April, fa inna jami'al maharatil muktasaba, iyawarka da gwanancewarka da ƙwazonka wanda za ka yi fi tariqi hali tagallubi ala su'ubat satakunu mufida lil mizani fil mustaqbal. Abin da kai ba zai tafi a banza ba, zai kasance su'ubat, wahalhalu da kasha, satakunu mufida, za ta amfane ka, ma'ana lil mizan, ga mizani, fil mustaqbal, a zuwa gaba kenan. Ko da ya sha wasu wahalhalu ba za su tafi a banza ba, amma dai akwai wahalhalun. هذا الشهر غير مناسب لتكوين ارتباطات عميقة في الحياة الاجتماعية والشخصية. Wannan watan in ka ɗaura wata mu'amala ma ko wasu abubuwa dai wanda kake so, ko abota ko soyayya, ba lalle ta meƙe ta yi nisa ba, abin zai warware. Min al-muhtamal an yaltaqi mizan bi ashkasin judad, mizan zai iya haɗuwa da sababbin fusaku, sababbin mutane, lakin laisa min al-muqaddar lahum an yusbihu shuraka, ba lalle ba su kasance abokan tarayya, abokan da zai mu'amala da su na dindindin da'imina, wanda za su kasance na hal abada. Falan yuqaddimu siwa tajribatan mu'akkatan litawasul almathiri lilihtimam, ba lalle ya samu wasu ci gaba da su wanda za su kasance na har abada ne, kawai tajriba ce mu'akkata mai ɗan lokaci, kawai ɗan shane za a yi, zuwa gaba kuma ya neme su ya rasa, kowa ya shiga lamarin shi. Wata ne na tahqiqi dakhil min al-mawahib, na tabbatar da baiwa da nuna ƙoƙari da jajircewa akan kowane ɓangare, musamman wajen 5 ga wata. Bayani na gaba yana da matuƙar muhimmanci dangane da mizan. Min al-muhtamali an takuna hunaka halatu min at-taghallubi ala su'ubat, shine da yawa daga cikin mizan abin zai musu wahala su rinjaye abubuwan da suke fuskantar su na wahalhali na kai kawo. Sai dai bishakalin am la yunsahu bitaraju amama al-uqubat, ba buƙatar ka ja da baya ka nuna ba za ka iya ba. Satuwaffar tajribatan mufidatan, za ka samu tajriba kamar wani nau'in abu a gwada wanda zai amfane ka inda ka jajirce. Id anna ayyi su'ubatin kilali hadhihi al-fatra, cewa da kowane wahala da kaga ka sha cikin wannan fatra, wannan lokaci, satakunu nutqa intilaqilin namu, wani dama ne da zai baka ka samu annamu, ci gaba, wa tatawwur, da kuma ci gaba dai. Duk wata wahala da kaga ka sha, insha Allah wahala ce da za ta baka damar mallakar wani abu ko kuma ci gaba na rayuwarka a zuwa gaba, ko da a wannan ɗin watan bai suke ka bayani. Sannan nisfu sani, nisfi na biyu daga tsakiyar wata abin da ya kai ƙarshe kenan, min shahari Abril, na daga watan Abril, huwa al-afdal linafqatin naqdiyya, wajen musayar kuɗi ko kuma aiken kuɗi su kawo wani abu, min bainal mushtariyat al-aksar najahan, wanda al-mushtariyat abubuwan saya da sayarwa za a samu fa'ida dangane da su sosai. Sannan taraju ɗin Utarid tun daga 1 ga watan Afrilu har zuwa 25, kaga kusan watan duka ne ma. Abinda ake buƙata gurinka, satatatallab hazihi fatra, wannan lokacin abin da zai nema a gurinka shine jam'ul mizan wa tarkizihi bi shaklin akbar, maido hankalin mizan gurin shi bi shaklin akbar, da yanayi wanda yake mai muhimmanci, ma'ana ya ba da himma dai sosai, ya san me yake yi, kada ya duba wahalhalun da suke gaban shi ko wanda suke zuwa suna zawwa. Wala tushattit intibahu, kada ka rikitar da fahimtarka, bi muhadathatin ghariba, da wasu firarraki wanda ba su dace da kai ba. Ittakis qararatin muhimma wa tuqimu ma yahdusu bi aqlaniyya, kai abin da zaka yi duka da hankali, qararat yanke hukuncinka da duk abin da zaka yanke shawara akai ka sanya hankali. Diba da taraju ɗin Utarid tun 1 ga wata, zaka ga kusan burji da yawa tunda muka fara bayani Kowane burji sai an mishi bayanin akan lamuran da yake da buƙata ya rakkaza, ya mai da hankali, ya tunani kafin yake yanke hukunci. Kamar yadda a nan ma za mu ga harakat ɗin mizan, ma'ana al'amuran shi ne yau da gobe za ta iya taharik, ma'ana ta taharrak, za ta motsa da wani yanayi wanda koma baya ne da yanda aka saba. Wa qad tunshi'u su'ubatin bi shaklin ghairu mutawaqqi, kuma wasu wahalhalu za su iya aurarka da wani yanayi ghairu mutawaqqi wanda baka yi tsammanin shi ba. Wasa ya ta'ayyanu taghayyurul qutat, kuma mizana a daidai wannan lokacin in bai aiki da hankali sosai ba sai ya fara ƙoƙarin sauya aikin shi ko sauya tsarin shi ko sauya hanyar shi. Abin da ya fi kamata ya tunani duk abin da zai yanke hukunci mai kyau, ankara sosai inda ida da auraqil amali wa tawqi'iha, wajen sa hannu akan takarda da kuma tsara takardun aiki. Zaka iya yin kuskure fi shahri Abril, cikin watan Abril, saboda za a iya samun ka da kusakurai sosai in baka ajiye hankali ba. Kamar yadda ke mana bayani, tazdaru za ta karu ihtimaliyati huduth aqta'in, faruwa wasu kusakurai dangane da kai saboda rashin ankararka, hakan zai iya faruwa in baka kula ba. Fi nihayati shahr satagayyar Utarid harkatiha, yanayin motsin Utarid daga inda ya je wannan ƙarshen wata, mun ga 25 ne zai tsaya a burjin Himlu, to bayan nan motsin shi zai sauya, ma'ana zai bar burjin Himlu yake mana nufi a nan. Wasa ya tahassan, abubuwa za su yi kyau, ma'ana alwada yanayinka mai mizan. Za ka kasance aksar qudwa ala al'amali dimni fariqi ta'awuni al-mufid, yumkinu an yazida dakal, kuɗi za su iya ƙaruwa, za ka iya samun kwanciyar hankali da ci gaba, musamman in Utarid ya bar Himlu, ma'ana daga 25 abin da ya gaba, abin da yake mana nufi a nan kenan. Tawasulul umala ashuraka ibram safaqatin murbiha, yanayi na mu'amala da mutane, ƙulla wata yarjejeniya wanda murbiha za ta ga riba sosai da sauransu dai. In mun koma fannin masoya da kuma haɗa alaƙa ko wani zawaj ko abin da ya kama da wannan, kusan bayanin farko dai ne. Zaka ga alal arjah duna istimrar, mafi yawa dai abin zai kasance tafiya hawainiya zai yi gaskiya, kaɗan jira har wani lokaci, musamman dai lokacin ficewar Utarid. Zaka tsinci kanka kana so ka ci gaba da wata alaƙar ka da ta gabata kenan. Wannan ce ba matsala, sababbi dai ne yake baka nasiha da kaɗan jinkirta har ka ga abin da zai gani, ko kuma haɗuwa da wani daga cikin daɗaɗɗun abokananka, wannan duka babu matsala. Amma sabuwar abota ita ce ke ɗan jan hankalinka ko sabuwar soyayya a wannan watan, ka bari har 25 kamar yadda na bayani na farko abin da ya gaba. Burjul Mizan sayakunu mashghulan bi mas'uliyati amalihi, zai kasance ayyukan shi sun ɗauke mishi hankali sosai, wanda ɗauke hankalin nan har zai kai ga ya ma shagaltu da warware matsatsalun cikin gida kamar yadda na bayani yanzu. To akwai ƙoƙarin maido da hankali ya komi cikin diflomasiyya, duk da yana da kai kawo, ya haƙurin hallale matsalolin shi na cikin gida ko na gidansu ko kuma na gidan shi tare da iyalin shi ko kuma tare da mai gidanta. Sannan bayan 10 ga wata za ka iya samun dama ta canja nau'in aikinka ko kuma sauya wani usulubinka, wani salonka da kake tafiya a kai fannin gida ko kuma aiki, kuma ya kasance wannan sauyi sauyi ne mai kyau, amma bayan 10 ga wata. Wanda kaga kamar a 8 zuwa 13 ga wata kana da 'yan damammaki gaskiyar magana wanda za ka iya warware matsaloli na kuɗi, ko da ko kuɗin nan sun daɗe ko kuma zancen su ya daɗe, kana da 'yan damammaki kafin a kai 25 ga watan ma. Sai mu ɗauki ranaku wanda suke da matuƙar muhimmanci da kuma wanda suke biya musu. Akwai 4 ga wata, akwai 8 ga wata, akwai 13 ga wata, akwai 23, akwai 27, ranaku wanda suke da sa'ada sosai kenan. Al'ayyamu ghairul mawatiya, ranaku kuma wanda ba su kai wancan sa'ada ba su ne 2 ga wata, 6 ga wata, 11 ga wata, 29 ga wata. Wallahu ta'ala alam. Anan za mu takaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, sai mun haɗu a burjin gaba.